Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Haɗeja Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar 'Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu. Ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kada manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Uwa masu albarka, muna ci gaba da bayani akan abin da ya shafi wato matsalolin da istimna'i, wato masturbation ko zinar hannu suke haifarwa a baya. Yau za mu yi magana akan wato shatatin zihni wa da'afuz zakira, wato rikicewa ƙwaƙwalwa da kuma raunin ƙwaƙwalwa ita kanta. Kaga mutum baya iya hadda, baya iya riƙe abu, yanzu a gaya masa abu ya manta. Kaga yaro wanda abin da aka sani ma tsofaffi aka sani da wannan, amma sai ga yaro shi ko shi dan muna ganin wannan, sai ga yaro matashi shekara 20, 17, 18, 20 da wani abu ya zo, sai ga yana ta tunani wai me aka ce da shi, sai an ce ko dai ya koma ko kuma ya kira waya. To wasu za su iya, zai iya kasancewa halitta ne, wani kuma cuta ne, wani kuma wannan matsala ce ta haddasa shi. Wallahu ta'ala alam. Mumarasa ta'adata sirriya, wato wannan masturbation din yafqidul qudra, wato yana rasar da wato wani iko ko dama ala tarkizi zihni, wajen saita kwakwalwarka. Wata ta naqus ladaihi qudratul hibzu wal fahm, kuma tana tauye wato samun damar haddace abu, wal fahm, da kuma fahimta, wal isti'ab, da kuma hararo, hatta yantajja an zalika, wanda zai iya samun wata nasara. Shitata fi zihn, ma'ana yana haddasa wato rikicewa ƙwaƙwalwa da susucewa ƙwaƙwalwa, kaga mutum yana tafiya yana surutu. Wa da'afa fi dhakira, da kuma raunin hadda, wa adamin qudratu ala mujaratul akharin, da kuma rashin samun damar iya mujadala ko wani abu wanda zai iya taimakawa juna wato da wasu, wa fahimil umuru, da kuma fahimtar wasu al'amurra fahaman sahihan, fahimta mai kyau, kaga mutum ya kasa. Wal tamthili ala zalika, misali akan haka, yulahizu, muna ganin cewa annal ladhi kana min mujaddin dirasiyan, za mu ga waɗanda suka kasance suna yin karatu dirasiyan, sai ta'athara ata'uhu, za ga yana wahala akan su iya menene riƙe wani abu, su iya ba da shi yadda ya kamata, wa bi shakal lafit lin nazari, kuma ba za su iya kallon wannan abu yadda ya kamata ba, wa bi tariqatin qad tasabbaba lahu qala, a wannan hanya ne zai iya haddasa masa wata cuta a ƙwaƙwalwarsa, wa yankhafidhu mustawahu ta'lim, kuma zai iya ƙasa Da abin da ya shafi wato fahimtarsa, raunin hadda zai samu da sauransu. Wannan dai shine a taƙaice, 'yan uwa masu albarka. Kar a manta dai a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Sai abin da ya shafi wato matsala dai ta gaba, muna ci gaba da faɗa, wato istimrarin mumarasata ba'da zawaj, mutum ya ci gaba da wato aikata wannan wato masturbation ɗin bayan me yayi aure, bayan yayi aure. Yazunnu kathiru min mumarasati adati sirriya wa min jinsain, wato da yawa mutane suna ganin cewa ko suna zaton cewa lalle wannan masturbation ɗin wa min jinsain da kuma abin da ya shafi jinsin namiji da mace, anna hadhihi al'ada, lalle wannan adar wato adatu sirriya ɗin, wato masturbation ɗin, hiya marhalatun waqtiyya, wato wani lokaci ne wanda in mutum ya yi aure zai daina, bai san kuma ba haka ba ne. Hasmataha zuruful mumarisin, musamman lokutan kuma yanayi na wannan wato masturbation ɗin, min quwwati shahawa, saboda ƙarfin sha'awa, fi fataratul murahiqa, wato a matakin balaga da mutum namiji ko mace ya balaga. Wal faragi, wani za a ga abokinsa ya san zai ce, "Wani ka daina wannan abun, wannan abun zai wahala in ba yana da illa ba." Ya ga ce, "Da Allah malam, wannan ai lokaci ne da mun yi aure kuma shikenan mutum da ya je yi wannan zinar." Wal farag, da kuma samun dama, wa kathirin mughariyati, sau da yawa kuma ana samun wani canji. Wa yaj'al ba'd al-akhar, sashen wasu kuma ana ganin cewa adamin qudratihi ala zawaji mubakkir shafa'atihi, wato rashin samun damar yin aure da wuri shi ma zai iya haddasa wannan abun. Kuma haka ne, yubarru biha, wanda zai iya barranta kansa da aikata wannan istimna'in, ko kuma rashin samun dama zai iya sa ya barranta ko kuma ya aikata wannan istimna'in. Wallahu ta'ala a'lam. Wa yu'alliqu alaiha asbabu, an ɗamfara ko an jingina ko an yi togaciya akan wannan, yana ɗaya daga cikin dalilan da suke haddasa mumarasatihi, wato yin wannan masturbation ɗin. Bal annahu qad yajidu hujjatan qawiyya, sai dai shi wanda yake aikata wannan istimna'i yana ba da wata hujja mai ƙarfi a tattare da wannan abun da yake na istimna'i, indama yad'i bi annahu yuhma nafsuhu, yayin da ya kira kansa cewa shi yana kare kansa ne, wa yab'adaha, kuma yana nisanta kansa an wuqu'i fi zina, dan kai ya je ya yi zina, shi yasa yake wannan masturbation ɗin. Kaga dai ba hujja bace. Wa dhalika idha nafasa an nafsahu, da haka idan ya ƙoƙarin kiyaye kansa da kansa, wa faraga shahanati za'idati ladaihi, ya nisanta kansa kallon fina-finai, kallon intanet da yawa, ya san wani shafi zai kalla. Fa inna kullu ha'ula'i, lalle dukkan wa'annan ababai, ya'taqiduna annahu, suna ƙudurcewa cewa bi mujarradin zawaji, mujarradin abin kawai mutum ya aure, wantiha'il fatarati sabiqa, ya ƙarar da lokacinsa da yake gaba, bi ma'ana ya mori gabansa, domin Bahaushe ya ce gaba ta fi baya yawa. Sanazulu hadhihi ma'anat, da sannu za mu saukar da wannan ma'anar, wa tahaddu'un nafsu, kuma za mu ladabtar ko kuma za mu sanyayawa ƙwaƙwalwa, wa taqarru ainu, kuma za mu wato farantawa ido, wa yakunu li kulli min jinsain, yana kasancewa kowane jinsin namiji da mace, ma yashbi'u bihi ragabati, akwai abin da yake wadatar da, ƙosar da wato kwaɗayinsa ko sha'awarsa, bi turqu mashru'a, da kuma hanyar da take ta shari'a. Illa anna hadha al-i'tiqad, sai dai wannan ƙudurcewar, ya'uddu min al-i'tiqadat al-khati'a, ana ƙirga shi daga wasu ƙudurce-ƙudurce masu haɗari, wal hamma, masu muhimmanci, haula adati sirriya, dangane da mutum ya je aikata wannan istimna'i. Fal waqi, abin da yake abkuwa, wa masarihatul ma'aniyin anfusan, da kuma abin da zai iya taimakawa na ma'ana karan kansu, asbatat annahu mata ma adamin maris alaiha, ana tabbata cewa yaushe mutum zai iya durmaya da aikata wannan masturbation ɗin, falan yastadi'u tarkaha, za ga cewa idan mutum bai bi shawarwarin da ake ba da ba, to zai waye gari baya da iko, ba zai iya daina wannan masturbation ɗin ba.
Wa khulasatu minha, abinda za a taƙaice akai, fi ghalib, mafi rinjaye, wa hatta ba'da zawaj, za ga mutum bayan yayi aure ma za ga ba zai iya daina wannan masturbation din ba. Bal inna ba'du, sai dai sashin wasu masu aikata wannan istimna'i, qad saraha bi annahu la yajid mut'a fi siwaha, suna ganin sun saryar, sun riga sun aminta cewa su ba abin da za su yi wanda za su ji daɗi ba tare da sun aikata wannan istimna'in ba. Haisu yash'uru kullu min az-zawjayn, ta yadda kowanne ɗaya daga cikin ma'aurata zai ji bi naqasil mu'ayyin, tawaya mabayyaniya, wala ya tamakkana min tahqiqil ishba'il kamil, ba zai iya samun nutsuwa ta iya gamsuwa ɗaya gamsar da ɗan uwansa ba ko kuma su gamsar da junansu ba cikakkiyar gamsuwa, mimma yu'addi ila nufur, abinda zai bayar zuwa kaucewa ko gujewa baina azwaj, tsakanin ma'aurata, wa mashakil zawjiyya, da kuma matsalolin da ake samu a auratayya. Kaga namiji na jin haushin matarsa ko mata tana jin haushin namiji, ba iya gamsar da shi. Qad tasilu ila talaq, sai ga da Allah ya kiyaye. Aw qad kuma alama marasa ta arta siriya, kowanne yana ƙoƙarin ya biya kansa da kansa buƙata, bi ilmi aw biduni ilmi, ya sani akwai yana da haɗari wannan abin ko baya da haɗari, shi dai kawai na yi. Ɗarful akhar, wani kuma ɓangaren daban, hatta ya kamilu kullu minhuma juz'un naqis, har zamanto kowanne ya samu tawaya, cikakkiyar tawaya a tattare da shi, fi hayatihi zawjiya, a rayuwarsu ta auratayya. Wallahu ta'ala alam. Allah subhanahu wata'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ba su lafiya. Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.